Don Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ba lebara jingarsa gabanin zufansa, gabanin jibinsa, gabanin guminsa ya bushe. Rawahu Ibn Majah. Kaga ba tare da jinkiri ba kenan, yana kare muku aiki ku biya shi. Haka gwamnati, yau nawa ga wata? 29. To gobe 30, kaga wata ya kare ko da yake mai 31 ne. To yana kaiwa 31 ku biya shi. Amma ai kari ba a shiga har wani wata, to zalunci ya shiga. Muna tare. Yanzu munafukai za su yanke wagga magana, sai a ɗauko hoto wani ɗan takara a sa wai, ko a ɗauko hoton wani gwamna a sa a ce shi nace ya yi zalunci. Haka suke yi. Su yi ci gaba da yi, ba dai mu sun zalunce mu ba, kuma muna biye su haƙƙi. To yayi masu yin haka nan, ina yi musu albishir, insha Allah ƴan takarar su da sai sun faɗi. Allah na taimakon azzalumi. Ha, kai zalunci, ka soki wani, ka yaba naka, ya za Allah zai baka nasara? Kaji kun dai san ba da kowa nake ba ko? To amma yanzu karatun da zan yi na awa guda da mintuttuka, wannan za a yankewa sai a ɗauko hoton wani. Mu dai ba yan fim ba ne balle mu rinka ɗauko hotuna muna sawa ga wa'azin mu ko? Ni ban ma saboda aka yi wannan shiririta ba. Amma da ya sai ga an yanke wata guntuwar magana ta Bello a ɗauko hoton wani. To wai wane ne mai ɗauko hoton mutane yana haɗa da maganar Bello ya wane ne? Ko wane ne azzalumi ne? Wanda dai haka na ya zalunci. Musamman kuma sun sani waɗannan da suke sa hotanninsu sun san ba da su ake ba. Iyaka su ke da matsala da su. Don haka yaya zai huce hushi? Bari ya laɓa ga Bello Yabo, da maciri mai samaƙin banza. Ba a kashe kowa ba, an ce a kashe ka. Tsakaka uwar zunubi. Komi an kwaso, Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo ya yi kaza, Bello Yabo ya ce kaza, Bello ya kun Bello Yabo an kanka so gani nai. To Allah ya shirye da mu. Wani aboki na ce mu kana bacci, ni ce mi zai hana yin bacci? Ce yayin da aka tayi, ni ce Kano Allah ni ko sauraron su ina yi. Wata rana lokacin da ana gumu, in yaji an yi gumu sai ya ga kaman gari ba. Kullun nan yake wajen Old Airport. To kullun in zai tafi wurin aiki ta nan yake bi. Don shi kullun abin da yake tuna kafin gari ya waye an kashe ni. Wa iya kai wa kashewa in ba Allah ba. Ha? To Allah ya shirya da mu. Rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin min riwayat Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, daga riwaya Abdurrahman dan Zaid dan Aslam. Wa qad wathaqa, an wasaqa shi, wasu malamai sun ce thiqa ne shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Wa qala Ibn Addi, Ibn Addi ya ce ahadithuhu hisan, hadisansa kyawawa ne. Wa huwa, kuma shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, mimman ihtamalahu an-nas, yana daga cikin waɗanda mutane malamai kenan, annasu nan yana nufin al'ulama, yana cikin waɗanda malamai sun kai ma ihtimali, muhtamilun, yana yiwuwa bai yiwuwa, shine ihtimali. Wa saddaqahu ba'duhum, wani da cikin malamai ya ce a wannan mai gaskiya ne. Wa huwa, ƙarshe dai Hafizul Munziri zai yi hukunci a kansa, shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam mimman yuktabu hadithu, yana cikin waɗanda ake rubuta hadisansa. Intaha. Wa baqiyatu ruwatihi, sauran marwayatan hadisin in ka cire Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam da an kai maganganu a kansa, sauran marwayatan hadisin taqatun, duk amintattu ne. Wa Wahab ibn Sa'id ibn Atiya as-Sulami, Wahab ibn Sa'id ibn Atiya as-Sulami ɗaya da cikin marwayatan hadisin, ismuhu, sunansa na yanka Abdul Wahhab shine sunansa. Wathaqa Ibn Hibban wa ghayru, da Imam Ibn Hibban da wasu malamai sun wathaqa shi. Wannan hadisi dai hadisi ne sahihun li ghairi. Kaga ya tabbata ko? To me hadisin ke karantar tun da ya tabbata? Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni in ka sa mutum aiki, ko wani irin aiki ne, yana ƙara aiki kana biya ne jingarsa. Amma ba daidai ba ne, zalunci ne bayan ya ƙara aiki kuma ka rinka mai je ka dawo gobe kamar sadaka za ka bashi. Ba daidai ba ne, ku yi tsoron Allah masu yin haka nan. Allah ya shirya da mu. Warwaya an Abi Hurairah, sai hadisi na gaba ya ce warwaya an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama utul ajira ajrahu qabla an yajiffa arquhu. Rawahu Abu Ya'la wa ghayruhu. Wa rawahu Ad-Dabrani fil Awsat min hadith Jabir.
Wa bil jumla fa hadha al matanu ma'a garabatihi yaktasibu bi kathrati turuqihi quwwa, wallahu a'lam. Warwaya sai ya buɗa shi da siga ta tamridi don ya ma ishara cewa yana da illa. Eh, yana da illa, amma ya samu hadisin da kai mai shaida, don hakan ga an sahaha shi akan wancan hadisin. An ruwaito wannan hadisin an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Qala, Abu Hurairah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, utul ajira ajrahu, ku ba lebara jingarsa, qabla an yajifa arqu, gabanin zufansa ya bushe. In kun ka sa mutum aiki, an ka ce lebara, ba sai lebara na siminti ba, duk wani ma'aikaci wanda an ka ɗauka aiki za a biya shi, to lebara ne. Ina fatar kun fahimta. To annabi ya yi umarni ya ce ku ba lebara wanda an ka ɗauka aiki, ku ba shi jingarsa da kun ka yi yarjejeniya a kanta, qabla an yajifa arqu, gabanin guminsa ya bushe. Rawahu Abu Ya'la. In kuma ka san bashi zai aiki, to gabanin ya fara aiki ku yi wannan sharaɗi. To in ka ƙara aikin, ba yau zan biya ba, sai yaushe? Sai ƙarshen wata in an yi albashi. Na yarda, shikenan, ya yarda, ka yarda. Kaga yan ƙari ba wata gardama. Amma ka sa mutum aiki kun yi janga, yana ƙara aiki sai kai mai muzu muzu da ido, kai ne azzalumi, wai sai ƙarshen wata. Don me baka faɗa mai baka ya fara aikin? To in su yadda gargare su ya ta sai shinkafa ta yau ai tuwo fa, ya zai yi zuwa ƙarshen wata? Kaga zalunci ya shiga. To Allah ya shiryar da mu. Yace rawahu Abu Ya'la wa gairuhu, da Imam Abu Ya'la da wani wasu malamai suna rawaito wannan hadisin. Wannan hadisi hadisi ne sahihul li ghairihi. Kaga tunda an kace sahihul li ghairi, ya nuna shi ainihin kansa yana da illa, amma ya samu shaida ko mutaba'a. To nan wani hadisi ya samu mai shaida, to akan sa an ka sahaha shi, sai an kace mai sahihul li ghairihi. Wa rawahu Tabarani fil Awsat, Imam Tabarani ma ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa Mu'jamul Awsat, min hadisi Jabir, daga hadisin Jabir. Wa bil jumla, a dunkule dai, fa hadhal matan, wannan matanin, ma'a garabatihi, duk da rauninsa, akwai rauni, shi yake nufi da garaba a nan, yaktasibu quwwatan, yana tara ƙarfi, bi kathrati turqihi, saboda yawan hanyoyin da hadisin ya zo. Kaga kenan duk dai waɗannan hadisan ga mataninsu suna da illoli, ina fatar kun fahimta, amma ta hanyoyin da sun ka zo, ta hanyoyin da sun ka zo, sun zo wasu hanyoyi, to in ka tara su sai su zama hadisi mai ƙarfi. To akan hakan ga an ka ce musu duk biyun nan kowannen su sahihun ne ligairi, kaga sun tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To yanzu bayan ka ji wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gobe kana sa wani aiki kai jinkirin biyan sa jingarsa? A bai dace ba. In kai haka nan ka zama azzalimi. Zalunci ne, Allah ya tsare mu daga zalunci.